Aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tòlú ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́ dùn.
Idan ba hasada ba ce, tallata kai ne. Ka san tallata kai? Dan Fulani ne ya matsa da aure.
To fa.
An baka tarihin wani Bafulatani.
To.
Da ya matsa da aure sai ya ce wai ice da abokinsa kuma ya samu wani yayansa, ya ce wai sai mutum wani lokaci za a yi wa mutum aure ne?
To, yake tambayar iyaye.
Yake tambayar manya, sai aka ce sai mutum ya riga.
To, ya nune.
Eh, shikenan ran nan da dare in yana kwankwasa iyayensa ɗaki, kwankwan kwankwan. Suka ce waye? Sai ya ce Rikeke ne.
To fa.
Suka ce a Rikeke kuma akwai wani mai suna Rikeke da ya shigo gidan nan? Ya ce eh, Rikeke ne baba, na gama riƙa. Sai aka buɗe aka ga dan gida ne. Ce a wani kai ne Rikeke? Ya ce ai na gama riƙa ne, shi yasa na taso ku. Ce to shikenan, je ka mun ji. Aka rabu da shi kwana 2 sake buga ƙofa, aka ce wa? Ya ce rikakken nan ne. Duk iyaye ba su fahimci me yake nufi ba. Kana ji, Kabiru? Shi fa kullum sanadi yake nema da za a kwanta ya ƙwanƙwasa ƙofa.
To fa.
Rannan dai sai mahaifinsa ya kira ya ce wai kai menene Rikeke ne? Sai ya ce ai na yi magana da wani ne, ya ce mutum in yana son a yi aure, in ana ba za a yi mutum aure ba sai ya riƙa. Kana ji, Kabiru? Idan ya riƙa sai a yi masa aure. Shi yasa ni kuma nake so in gaya muku na kasa, nake gaya muku Rikeke ne, wai ku gane na riƙa.
To fa.
Sai ya ce to ai tun da zaka biya ni ka ce ka riƙa, sai ka ce ka riƙa, ka ce kana son aure wacce ka gano ta kana son ta, sai a maka aure wani. To Sule Lamido ita yake so ya nuna duniya.
Wato babu shakka da alama an jima ba a ga shugaban kasa mai himma da azama da zalama na ganin ya gama da kowace irin matsala al'umma irin shugaban kasa Tinubu a wannan Najeriya ba. Domin yanzu haka kisan matafiya a jihar Jos ya ce sai an yi tatas an yi maɗas kan masu wannan ta'asa, abinda Garba Kora Dawakin Kudu ya zo yana jinjina a gare shi a wannan rana.
Wallahi Kabiru, alhakin al'umma zai ci gwamnati, alhakin gwamnati kuma zai ci al'umma.
Kai Alhaji Garba.
Ka fahimci magana da nake so in gaya ma.
To.
Mutumin nan ya damu da ƙasar nan ta zauna lafiya. Mu ma mutanen kirki 'yan Najeriya mun damu da ƙasar nan ta zauna lafiya.
Ba ka tsammanin ba dan zaɓe ya taho bane watakila yake ƙoƙari ka a ce an gaza a fuskar tsaron na amfani da hakan wajen kayar da ku?
Amma kai kana magana tsammani, yanzu wannan abun ba yi aka yi ba dan a ci mutuncin mutane, mutane suna kan hanya kawai wasu mutane su fito kawai dan wulakanci su tara hanya su dinga kashe musulmin Allah.
To amma idan mutum ya haƙa rami akan hanya aka zo aka faɗa, laifin waye?
Kabiru, rami tunan mun ya je haka akan hanyar Jos ɗin?
A'a, ni dai tambaya nake, Alhaji Garba.
Laifin wannan haka ramin ne.
To idan aka ce tsaro a ƙasa ya gagara, ya kamata a kalla da laifi?
Kabiru.
Na'am.
Idan mutum yana ɗaukar tsaron Najeriya a matsayin zai amfani da shi ya ci mutuncin gwamnati kuma ya maida abin wasa, ɗan adam ne shi, ya kiyaye Allah. Duk wannan al'amarin da kake kallo, Kabiru, akwai hasada da sharri a ciki. Kuma tsaron Najeriya ba wanda ya kai Allah san Najeriya, ba wanda ya kai Allah san al'ummar Najeriya, musamman Najeriya fa musulmin Najeriya sun fi wanda ba musulmi ba yawa, Kabiru.
To maimakon a ringa maganganu a yi ƙoƙari a magance lamarin man baki ɗaya kowa ya huta.
Wane zai iya magance abin da Allah bai magance ba? Wane ne shi duk duniyan nan? Kana nufin jami'an tsaron nan da shugabannin tsaron nan da suke ƙoƙari, duk abin da suke yi ƙarya suke yi, Kabiru? Duk wannan ƙoƙarin da ake akan a tabbatar da tsaro, Kabiru, ƙarya ne?
A'a, ni ba ni na faɗa ba, saƙon 'yan Najeriya ne, musamman waɗanda suke gaya muku gaskiya.
Su ai na gaya maka 'yan Najeriya mu kiyaye Allah. Idan muna ɗaukar wannan rashin tsaron a matsayin wata dama da za mu ci mutuncin shugabanni, mu zage su, mu ce ba su iya ba, wallahi azim Allah ya fi kowa san shugabannin nan, Allah ya fi kowa kan san talakan Najeriya. Duk mutanen nan da muke haɗuwa muna wannan abin, ba wannan Allah baya son sa.
Wani ɗan cika shaida ya turo saƙo ya ce duk lokacin da aka kai ta annati irin wannan shugaban ƙasa baya samu ya rintsa, na ce kaje kama tasha.
Shi wancan ba magana kama tasha ba ne. Yanzu baka ji fusatar da Iba ya ce duk yadda za a kamo masu laifin nan, Kabiru?
Baka kallon irin al'amarin nan ne, irin kukan ta'aziyya eh.
Kabiru.
Na'am.
Ɗan jarida ne kai. Ɗan jarida ne kai, Kabiru, ka ji tsoron Allah. Barin ma wata tambaya, Kabiru.
To Allah sa na sani.
A baya a garin Filato har masallacin Idi an kewaye mutane ko na Juma'a an musu ƙofar rago an kashe mutane a wannan lokaci tun duniya tana kwance lokacin Obasanjo. An yi wannan ko ba a yi ba?
Ban da labari.
To ni ina da labari, kuma ka tambayi mutanen da suke kusa da kai za su gaya maka wannan ta faru. Har ma shugaban kasa Obasanjo a wannan zamanin ya je ya mari gwamnan Jos kuma ya dakatar da gwamna a lokacin. Mu ba ma manta irin wannan abubuwan da suke faruwa na garin Jos tsakanin mutanen Jos, waɗannan mutane 'yan kabilun Jos da mutanen Najeriya na arewacin Najeriya, abin da ya shafi Bauchi, Gombe, Kano, Katsina, Sokoto, duk waɗannan hanyoyi wallahi azimu wata gaba ce ta mutum da mutum da aka gina ta, wadda kuma wannan gaba ba ruwan Kirista da ita, ba ruwan Musulunci da ita, gaba ce ta jahilci, gaba ce ta shirman banza, shirman wofi.
Kai dai har yanzu Alhaji Garba baka yadda gwamnatin ku ta Ta gaza ba.
To gwamnati ce ta je ta sa a yi wannan abun? Kabiru.
Na'am.
Ka san wani haske da zan ƙara ma, Kabiru?
Eh, dan ya kore duhu ba ni.
Duk inda shugaba ya gaza, ya san ya gaza a wannan gurin, kuma Allah ya san ya gaza a wannan gurin. Ya kiyaye hakkin al'umma. Kaga na fara gaya shugaban ƙasa ko? Duk inda talaka yake ɗaukar masifa a matsayin rigar da zai sa ya ci tuwo, ya mai da ita sana'a, ya mai da ita abin faɗa ya ji daɗi, ya mai da ita abin ya gaya wa shugaba magana a ƙi shugaba. Wallahi ya jira Allah, Allah bai da sabon aiki, kuma Allah mahukuncin kowa ne. Abin da yi da na faɗa kullum muka yi magana nan da kai, ina cewa fa mai tayi da addu'a a Najeriya. Mu tashi da addu'a a Najeriya, mu yi wa shugabannin nan addu'a. Idan ka dubi kwakwalwar shugabannin nan da zukatansu, babu wanda yake zaune lafiya lau wallahi.
Ba ka tsammanin wani zai ce dan me ba za a yi musu addu'a, in sun gaji su aje mana su koma gefen su huta su ba wanda zai iya?
Kabiru, idan ka ce sun gaji su ajiye dai, wani zaka bai, kuma shi wannan ba yadda zai yi hana Allah ikonsa ko kuma ya ce zai bar Najeriya ya sai yayi abin da yake so a Najeriya, babu shi kowaye. Kowa kan ya karɓi mulkin nan haka yake kallo. Kowa kan ya ni ka daina wasa da tsaro.
Kai ma ka da yanzu Najeriya nan ce muku girma?
Ka bari in maka gwari gwari, Najeriya ta yi mana kaɗan mamu.
To fa.
Ai al'amarin da yake Najeriya bai kai wannan yake tsakanin Iraki da wannan ƙasa Isra'ila ba ko ya kai?
Israel. Kan yana taimako gilu-gilu ne.
Kabiru, bari in maka gwari gwari. Allah na kowa ne, Allah kuma mai mulkar kowa ne. Lokacin da Allah ya halarci Fir'auna, bai gaya wa kowa dalilin da yasa ya halarci Fir'auna ba. Kana jin wannan, Kabiru?
Ga ƙato ga shedan ma.
Lokacin da Allah ya halarci shaiɗan, shine makusancinsa fiye da kowa a baya. Kana ji, Kabiru? Allah ya zo ya Annabi Musa da ɗan uwansa. An yi wannan ko ba a yi ba?
Haka yake, Alhaji Garba.
Annabi Musa ya tashi yana kokawa Allah, Annabi Musa ya ce ka yi haƙuri, tashi ka bar garin ma. An yi wannan ko ba a yi ba?
Haka yake.
Duk Allah ya yi wannan ne saboda mu, don ilimi ya same mu ba tare da mun tafi neman wani abu ba. Kuma wannan abin in bai zama mana darasi ba, kullum sai mun ɗauki ka daina maganar shugabannin nan akan tsaro. Wallahi Kabiru, da ka je kusa da shugabannin nan akan tsaro, in kana wannan maganar da kai da masu sauraro, wallahi alhakin shugabannin nan zai kama ɗan adam.
A'a, ni fa sallahu da sako aka bani isar, Alhaji Garba.
Ai ka isar da sakonka, kuma ka bari in maka wa'azi.
A'a, kai mun da bayani ni ma su ji.
Bari in masa wa'azi kowaye. Ka bari yanzu da ka je da kai muka yi magana akan haɗarin ruwa da ya samu a nan nan ba da nisa ba, nan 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 jihar Neja, ko bai samu ba, mutum 100 da wani abu ne suka halaka a cikin ruwa. Wasu ma bacci suke yi a ɗakunan su. Allah ya turo ruwa da ɗakin da kayan ɗakin da suto suto na abinci da mutanen ciki. Ka duba basira da ƙoƙari da daraja irin ta ɗan adam, Allah ya haɗa ya tafi da su. Akwai mutumin da ya rasa mutum tara, mutum ɗaya ya gani, duk iyalinsa ne sun tafi. Dan Allah Kabiru, ku daina wasa da tsaron nan.
Dan Allah dai su daina, Alhaji Garba, ai ni na ibi ne naka.
Harkar tsaro a Najeriya, dubi ƙoƙari na jami'an tsaron na jihar Kano, dubi abin da ya faru jiya. Iya ƙoƙarin su sun yi kafa abin ya faru. Ni tsakani na da jami'in tsaro ba zargi. Kuma dan Najeriya ina ba shawara ya daina zargin jami'an tsaro sun kasa aiki. Kuma inda wani ba abu a gilli.
Dama ba jami'an tsaro ake ɗora ba, gwamnatin taku ake ɗora cewa kun gaza.
Shugaban ƙasa ne zai sa yi nufin ya tafi jeji?
Ai an ce ba ku ba su kayan aiki isasshe ba.
Jami'an tsaro ne ban ba su kayan aiki To albishirinka, Kabiru.
ba da ƙarancin bullet. Gora Farija.
Duk abin da muka tarar mun dora na gyara akan aikin tsaro, babu wani jami'i da zai fito. Ai ga Kiristofa Musa nan, ga ministan tsaro nan, ga advisor nan, kowa yana faɗar irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa yake akan tabbatar da tsaro. Ka san me yasa na fusata nake maka wannan faɗan?
A'a.
Duk wanda iwa gurgu dariya, wallahi sai ya haifi gurgu.
Ban gane ba.
Idan kai wa makaho dariya, zaka haifi makaho. Idan kai wa kuturu dariya, zaka haifi kuturu. In kai wa matalauci dariya, zaka koma matalauci.
To fa.
Duk abin da ka gani tsakanin da mutum da mutum da Allah, ka kiyaye Allah da sa baki da wani gilli da shigo da fitina dan duniya ta lalace, kar ka ba da wannan gudunmawar, Kabiru.
Kai ka ga wannan al'amarin ya faru a zahiri, ba almara ba ce?
Allah ka tsare mana Najeriya, Allah ka tsare mana Najeriya, Allah ka tsare mana Najeriya, Kabiru. Shugaba ko na ƙwallon ƙafa ne, Kabiru, yana fuskantar ƙalubale a rayuwa. Wallahi shugabanci ba ƙarya ba ne, aiki ne tukuru, wahala ce, amma Allah zamani da kaddara, wallahi ba mulkin da zai kau da shi.
Ai ma iya cewa a nan kuma an ɗauki lauje, bana dawa za a kai ta ƙasa, za a ɗaure ta a maida ta gida.
To.
Domin dai yanzu haka ya ce zan shiga wani shiri ko tafiyar haɗaka, matuƙar hakan zai taimaka wajen raba gwamnatin APC da mulkin Najeriya, in ji tsohon gwamna na Jigawa, Sule Lamido.
To hasada ce ko kuma tallata kai? Idan ba hasada ba ce, tallata kai ne. Ka san tallata kai? Dan Fulani ne ya matsa da aure.
To fa.
An baka tarihin wani Bafulatani.
To.
Da ya matsa da aure sai ya ce, wai ice da abokinsa ko mai samu wani yayansa, ya ce wai sai mutum wani lokaci za a yi wa mutum aure ne?
To, yake tambayar iyaye.
Yake tambayar manya, sai aka ce sai mutum ya riƙa.
To, ya nuni.
Eh, shikenan ran nan da dare in yana kwankwasa iyayensa ɗaki, kwankwan kwankwan. Suka ce waye? Sai ya ce Rikeke ne.
To fa.
Suka ce a Rikeke kuma akwai wani mai suna Rikeke da ya shigo gidan nan? Ya ce eh, Rikeke ne baba, na gama riƙa.
A'a.
Sai aka buɗe aka ga dan gida ne. Ce a wani kai ne rikeke? Ya ce ai na gama riƙa ne, shi yasa na taso ku. Ce to shikenan, je ka mun ji. Aka rabu da shi kwana 2, sake buga ƙofa, aka ce wa? Ya ce rikakken nan ne. Duk iyaye ba su fahimci me yake nufi ba. Kana ji, Kabiru? Shi fa kullum sanadi yake nema da za a kwanta ya ƙwanƙwasa ƙofa.
Tofa.
Rannan dai sai mahaifinsa ya kira ya ce wai kai menene riƙeƙe ne? Sai ya ce ai na yi magana da wani ne, ya ce mutum in yana son a yi aure, in ana ba za a mutum aure ba sai ya riƙa. Kana ji, Kabiru? Idan ya riƙa sai a yi masa aure. Shi yasa ni kuma nake so in gaya muku na kasa, nake gaya muku riƙeƙe ne, wai ku gane na riƙa.
Tofa.
Sai ya ce to ai tun da zaka biya ni ka ce ka riƙa, sai ka ce ka riƙa, ka ce kana son aure wacce ka gano ta kana son ta, sai a maka aure wani. To Sule Lamido ita yake so ya nuna duniya.
Ban gane ba.
Ai bai mutu ba, yana nan. Ya gama gwamnati ba a hudda komai da shi a Najeriya, tun da ya gama gwamnati ba kuma gwamnati da shi ba. To ina gaya 'yan Najeriya fa riƙeƙe ne, ina nan. Ya kamata a gane riƙeƙe yana Jigawa. Ai riƙeƙe ne na Jigawa, Kabiru.
Alhaji Garba, ku kiyaye mutanen nan, haɗa ƙarfi suke da ƙarfe a kwano guda.
Ni fa barin gaya ma wata magana. Ni ban ɗauki maja a matsayin wasa ba. Ban ɗauki wannan gangan ko a matsayin wasa ba. Ko baka gane ba, Kabiru? Amma babu tsuntsu ba tarko za su tashi.
Za su yi noman tashi da kota kenan.
Eh, ka san dalilin da nake da shi?
Za su shekara a gona su ƙare a ma'auna.
Ka san dalilin da nake da shi, Kabiru?
A'a.
Daga tsohon gwamna a cikin su ya tsohon mataimakin shugaban ƙasa ko?
Wato za mu ce ta da mu je mu.
Dukkansu sun taɓa mulki, sun san mulki. Kowa ya riƙe jiharsa a lokacin da yake mulki, a kowane sai juya shi?
A'a.
To haka ko ciyaman na lokal gamma yake jin kansa ko? To su sun san meye shugaban ƙasa. Mutanen nan fa Tinubu ne ya ƙyale su kawai. Ba Ba don Tinubu ɗan siyasa bane, kowanne yana da laifin da zai shekara 100 a kurkuku.
Ban gane ba. Da ya kusa musu tarko da ɓama.
To me dalilin da za a bar su suna haɗa fitina a ƙasa? To amma demokuraɗiyya ake yi, Kabiru. Duk wanda ka ɗaga a masu takarar nan da masu zagin shugaban ƙasar nan, ba na bai da laifin da zai shekara 200 a kurkuku.
Amma dai banda mutanen Kano da suka yi shugabanci.
Ina gaya maka ne, Kabiru.
A Kano kana da misali?
Ai jama'u ne, Kabiru, na ce duk Najeriya ko?
To fa.
Babu wannan a cikin masu zagin shugaban ƙasar nan. Su sun san shugaban ƙasa da suke mai wannan sharrin. Wallahi sun san Tinubu bai gaza ba. Sun san Tinubu yana iya ƙoƙarin sa. Kabiru, ko mutum baya ƙauna Allah ba zai zo yana mulki ya cuci wani ba. In ka ga mai mulki ya cuci wani, to gaba ɗaya Allah ne da kansa zai yaki da shi, ba wai sai kun taru kun yi gangan ko ba. Ai Allah ya faɗa ce yana barin mulki ya ɗore mutukar da adalci ko da ba musulunci. Amma mulki Allah baya barin sa ya ɗore mutukar da zalunci ko da akwai musulunci. Allah bai faɗi wannan ba, Kabiru?
Saboda lokaci baya tare da mu, da me zaka rufe?
To ni duk sanda zan rufe wannan program ina ƙara roƙon 'yan Najeriya, akwai mutane a Najeriya da suke da kyakkyawan tunani da hankali da nutsuwa wanda ba sa son abin da yake faruwa a Najeriya. In ka lura da abin da yake faruwa a Najeriya mara daɗi, masu ƙaunar Allah ba sa so. Haka ne ko ba haka ba? Kowa yake jan mota, so ake ta je lafiya da ta bar gida lafiya. Ba wani mutum da zai ce ya ɗauki mota ya tafi wani gari ya sha'awa ya haɗari. Haka ba wanda zai karɓi mulki ko da na kamsila ne ya sha'awa mulkinsa a lokacin mulkinsa masifa ta dinga faruwa. Babu shi, Kabiru. To mutane na gari muna roƙo a ci gaba da addu'a. Duk mutumin da yake ƙauna ci gaban Najeriya ta zauna lafiya, don Allah ya dage da shugabanni addu'a. Mu yi wa shugabanni addu'a. In Allah ya ga dama zai canza shugabannin nan, ba sai an tare ana zagin su ana gaya musu magana ba. In Allah ya yi za su ɗore, za su ɗore. Amma dai ina gaya maka duk masu taron nan ba wannan Tinubu baya kallon sa da ƙwayar ido rau, yana kuma ma dariya dan ya san ƙarya ita yana yi. Ba abin da zai iya masa wallahi.
Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tòlú ṣe ọlọ́tẹ̀.